Rashin so. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba komai, na fahimce ki yanzu dai mu je in ga lafiyar jikinsa. Raliya ta ce yayin da ta miƙe tsaye lokaci guda. To anti, in ji Naja'atu. Ita ma Naja'atu ta miƙe tsaye ta shiga gaba, Raliya tana biye a bayanta har suka ƙarasa cikin bedroom ɗinta. Sun ina isowa suka hango Suhail kwance yana ta baccinsa lokacin yana ta baccinsa. Kallon tausayi Raliya take bin sa da shi ta ce, "Ayya, daga gani yana jin jiki sosai, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, amin." Sun jima jiƙum cikin ɗakin suna tsurawa Suhail ido, sannan daga baya suka fito daga cikin room ɗin suka dawo falo suka zauna. Ci gaba da kallon su suka yi cikin walwala da kuma annashuwa yayin da ya Na'im ya riƙe newspaper a hannunsa yana karanta labaran duniya. Hasina ce na hango zaune cikin mota ita da tsohon saurayinta Nasir suna fira cikin farin ciki. A lokacin ne ta dube shi cikin yanayin damuwa da ɓacin rai ta ce, "Nas, ya kamata mu yi wani abu fa, wannan alaƙaƙin auren ya ishe ni. Ka ɗiba ka gani, shekaran jiya har duka na Bashir yayi akan ya nemi in bashi haƙƙinsa, na nuna masa na gaji, shine ya rufe ni da duka." Nasir ya hasala ɓacin ranshi da tsananin damuwarsa ya shimfiɗa ƙarar a fuskarsa cikin takaici ya ce, yanzu shi har ya kai matsayin da zai ɗaga ƙazamin hannun shi ya bugi lallausar fatar jikinki? Tabbas zan nuna masa shi ƙaramin taƙadari ne, zai yi nadamar dukanki a rayuwa. Hasina ta yi kalar sosai sosai ta ce, "Ba haka nake so na ji ba, sai yaushe za mu aiwatar da ƙudurin mu a kansa?" Ki kwantar da hankalinki, me kike ci na baka na zuba? Ba ni kike ci na baka na zuba, da ni yake zance, zai gane inda duniya ta sawa gaba. Ba matsala, na bar maka wuƙa da nama a hannunka, ka yi duk abin da ya kamata. Okay, cool my sweet, muddin ina raye babu ke babu kukan baƙin ciki. Naja'atu ta yi wa ɗanta Suhail wanka, ta shafa masa jikinsa da mayuka masu ƙamshi, sannan ta tsungume shi ta dawo da shi cikin falo da su Shahid suka zazzauna suna fira cikin falon. Shimfiɗe Suhail ta yi saman kushin. Raliya ta matso kusa da Naja'atu ta ce, "Kin fito da shi? Hayaniyar su Fa'iz ba zai dame shi ba shi da baya da lafiya?" Naja'atu ta ce, "Idan na bar shi a ɗaki kuka yake yi, shi yasa na fito da shi cikin mutane." Raliya ta langwaɓar da kanta cikin tausayawa ta ce, "Allah sarki, Ubangiji ya bashi lafiya, amin." Ya saka shi a tsakiya suka yi ita da Raliya, sai kallon sa suke yi duk bayan mintuna ƙalilan. Mutum ne ya bayyana a gaban Suhail da jajayen tufafi, gashi zaƙo-zaƙo lulluɓe a jikinsa. Wani iriyan siddabaru yayi da sandar tsafinsa yana karanta ɗalamisai na tsafi da sihiri. Kwatsam sai ga wani irin jan haske ya fito shu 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 daga cikin sandar. Suhail kawai ne ke ganin mutumin, su Naja'atu da Allah bai ba su ikon ganinsa ba. Jan hasken ya nufi Suhail ya shige cikin jikinsa kaf. Nan da nan ya tsandara ihu yana fisge-fisge kamar mahaukaci, sai cewa yake yi, "Ummi, mutum, mutum." Ganin Suhail ya rikice yana fisge-fisge ya sa hankalin su Raliya ya yi ƙololuwar tashi sosai, zuciyarsu ya tsinke, rirriƙe shi suka yi su biyu yayin da kowannensu ta tsorata da wannan rikitaccen al'amarin mai ban tausayi da al'ajabi. Su Shahid suna ganin yadda Suhail yake yi, kowannensu ciki ya ɗori ruwa suka sheƙa da gudu suka nufi wurin Baba Mai Gadi suna haƙi da nishi. Ga Baba Mai Gadi yana ganin su ya mutse a yamutse da tsoro da fargaba ne ya bayyana a fuskokinsa. Jikinsa ya dinga karkarwa ya ce musu, "Yaran manyan gobe, me ya koro ku daga cikin gidanku?" Kasa ce masa uffam suka yi. Can Fa'iz ya ɗaure jikinsa yana karkarwar tsoro ya ce, "Baba Mai Gadi, ka je ka taimaka mishi, zai mutu." Baba Mai Gadi ya ji gabansa ya faɗi dum, zuciyarsa ta girgiza, ya kalle su ya ce, "Waye zai mutu? Waye zai kashe shi?" "Ba mu sani ba, ka je ka gani Baba Mai Gadi," in ji shi a tsorace. Baba Mai Gadi ya ɗauko addarsa ya rataye a wuyansa.
Ya tunkari cikin gidan gadan-gadan, babu alamun tsoro a cikin idanunsa. Yana shiga cikin tsakiyar falon ya hango Suhail yana ƙarƙarin mutuwa, bakinsa sai fitar da kumfar ɗaukar rai yake yi. Su Raliya sun tsorace, sai ƙwalla takaici da baƙin ciki suke fitarwa, yayin da kowacce ta kasa dabarar ta kira lambar Na'im. Baba Mai Gadi ya iso gab da su, numfashin Suhail ya ɗauke cak, ya daina motsi, rai yayi halinsa. Ganin haka ya sa Baba Mai Gadi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa ahlikni khairan minha." Allah ya amshi ran abinsa. Maganar ta daki duk ƙahon zuciyarsu. Cikin gigicewa da kuma ɗimaucewa a lokaci guda suka kalli juna. Baba Mai Gadi, Raliya ta yi ƙarfin hali ta ce, "Baba, ya mutu fa kace?" Baba Mai Gadi ya isa wurin Suhail ya shafa masa idanu suka rufe, sannan ya kalle su cikin tausayawa ya ce, "Ba shakka, sai dai ku yi haƙuri, Ubangiji ya karɓi rayuwarsa, kuma abin da ba ku sani ba, matsafa ne suka shanye masa jini, ɗiba yadda fatar jikinsa ta koma fari fat, babu alamar jini a tattare da shi. Yanzu dai bara in kira mai gidan Na'im domin ya san abin da yake faruwa." "Matsafa kuma? A ina Suhail ya jajibo matsafa?" In ji Raliya ta tambaya a firgice. Naja'atu wani irin duhu ya rufe mata idanu. Maganar ta soki ƙahon zuciyarta sosai, wani irin jiri ne ya kwashe ta, ta faɗi da ciki ta sume. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ita ce kalmar da su Raliya ke ambata cikin rikicewa, kuma ta sheƙe da gudu ta jajibo jug ɗin ruwa cikin freezer, ta zo ta wurin Naja'atu da ke kwance cikin mawuyacin hali, ta kwarara mata ruwa duka a jiki, ta ajiye jug ɗin. Cikin yanayin tsantsar damuwa da kuma tashin hankali Baba Mai Gadi ya zaro Nokia a aljihunsa, ya yi dialing number Na'im. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi receiving call ɗinsa ya ce, "Baba, ina yini?" "Lafiya lau yaron albarka, ka zo gida, matarka babu lafiya." "Subhanallahi, gani nan zuwa Baba Mai Gadi, baba ba nan zuwa baba." Yana kai ƙarshen kalamansa kit ya kashe wayar. A rikice ya fito daga cikin ofis ɗinsa, da wurin motarsa ya wuce da ke parking lot. Ya shiga ya tada motarsa da sauri cikin zafin nama, ya sake tsaki cikin zuciyarsa yake yi. Kafin ya iso har Baba Mai Gadi ya sanarwa maƙwabta da abokan arziki rasuwan Suhail, sun yi dandazo sun taru cunkus cikin gidan Na'im. Sannan ya yi wa gawar wanka ya sanya ta a cikin likkafani. Naja'atu kuwa tun lokacin da ta suma bata farfaɗo ba, domin maganar da ta dake ta ta girgiza mata zuciya matuƙa. A wajen Na'im ya yi fakin motarsa ya shigo, saboda mutane sun yi taro maƙil, babu masakar tsinke ko ina kana ganin mutane ya sa tsoro da fargaba ya ɗarsu a zuciyarsa. Ana ta yi masa gaisuwar rasuwa amma kawai amsawa kawai yake yi a tsorace, domin zuciyarsa bata bashi cewa Suhail ne ya rasu ba. Direct cikin falo ya shiga, ya hango mutum kwance lulluɓe cikin likafani. Buɗe likafanin yayi ya ga Suhail kwance, kamar yayi magana ya amsa. Mayar da likafanin yayi ya rufe. Cikin mutuwar jiki da sanyin jiki da ƙyar ya furta cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ya Ubangiji Allah ya ji kansa da kuma rahama." Sannan idanuwansa suka sauko akan Naja'atu da ke kwance a sume, ga Raliya a zaune a gefenta tana rizgar kuka kamar ranta zai fita. Ya Na'im ya jawo Raliya ya rungume ta a jikinsa, yana bubbuga mata bayanta alamun rarrashinta. Cikin tsananin tausayawa, ƙwallar zalla tausayi duk ta cicciko masa idanu, yana sharewa a wayance. Cikin ɗauriya ya ce, "It's okay, ki daina kuka kin ji haske na, me ya faru?" Tana shashshaƙa cikin damuwa ta ce, "Suhail ne ya rasu, shine Naja'atu ta faɗi ta sume, tun ɗazu bata farfaɗo ba." Nu'aym ya yi fuci mai tattare da ɓacin rai ya ce, "Ki haƙuri, mai bi dogon suma ne ta yi, za ta farfaɗo da yardar Allah. Yanzu bara in kai ta ɗaki in kwantar da ita yanzu wurinmu yanzu. Sai ki zauna wurinta kuma za mu je mu kai ɗanta gidansa na gaskiya." "To Daddyn Shahid." Haka ma yayi. Janye jikinsu suka yi daga na juna. Ya Na'im ya sungume Naja'atu ya nufi bedroom ɗinsa da ita, yayin da Raliya ke biye da a bayansa. Har suka isa tsakiyar ɗakin ya shimfiɗe ta a saman tangamemen gadon Ganinsa ya fice daga cikin ɗaki da saurinsa, hawayen jimami da kuma ɗacin mutuwa suna zuba daga kyakkyawar fuskarsa. Kafin ya iso wurin mutane ya ciro handkerchief a aljihunsa ya goge hawayen tsaf. Cikin sanyin jiki ya isa wajen inda mutane suke damƙam kamar tururuwa. Ana ganinsa aka yi masa ca, ana ta yi masa gaisuwar rasuwar yana gyaɗa kansa. Sannan aka fito da gawar Suhail aka yi masa sallah. Ana kammala yayi masa sallah, Yaya Na'im yayi masa addu'o'i, sannan addu'o'in samun rahamar Ubangiji. Ya jima yana kwararo masa addu'o'i masu yawa, sannan daga baya ya tsagaita. Ganin ya gama yasa aka ɗauki gawar aka saka a cikin motoci da ke ƙofan gida bakin gate ɗin gidan. Mutane suka da maƙota suka shishiga cikin motoci suka nufi hanyar zuwa maƙabarta domin kai shi gidansa na gaskiya. Gidan da kowa zai girbi duk abin da ya shuka a doron duniya, da gidan da za a kai mutum da shi daga shi sai halinsa. Rayuwa kenan, juyi juyi. Tabbas mutuwa rigar kowa ce. Da ace Ubangijin rahama bai halicci mutuwa da kuma wasu shegantakar mu da bura ubansu sai ya zarce tunanin mai karatu. Gara da ya zama duk tsiyar da mutum ya tsula a duniya sai ya barta, ko yana so kuma ko baya so, sai ya je can lahira ya girbi abin da ya shuka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ƴan uwa musulmai. Mu kasance masu yawan tunawa da cewa ba a tabbata a duniya. Duk wanda ka cutar sai Ubangiji ya yi masa sakayya tun a nan duniya. Sannan duk abin da bai shafe mu ba kada mu sanya kanmu a cikinsa, banda shaidar zur, wato shaidar abin da baka gani da idanuwanka ba. Ubangiji ya yi mana jagora cikin lamarinmu ya kuma yafe mana kurakuranmu. An je an kai Suhail makwancinsa na gaskiya. Mutane suna ta tururuwar zuwa gaisuwar rasuwa. Raliya ita ce ke amsar gaisuwar yayin da har yanzu Naja'atu bata farfaɗo ba. Yayin da gida ya canza gaba ɗaya akan mutuwar Suhail, saboda ko su Shahid ka kalla yanayinsu zaka gano basa cikin walwala kuma da annashuwa. Ya Na'im da ya dawo daga gidan ya zo da wani babban likita ya duba Naja'atu, allurai ya yi mata na bacci domin ta samu zafi da kuma raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Sannan ya rubuta mata magunguna a takarda ya miƙa wa Na'im ya ce idan ta farfaɗo a kula da ita, sannan a yi ƙoƙarin a siyo mata magungunan da ake rubuta a takardar. Na'im ya amsa, ba matsala insha Allahu zan yi yadda ka ce, na gode Prince, kar ka damu, ni na wuce. Hannu suka maƙala a juna suka fito waje har wurin parking lot. Doctor ya shiga cikin motarsa, Baba mai gadi ya wangale masa gate ɗin gidan ya fice daga cikin gidan, yayin da Na'im yake ɗaga masa hannu cikin sanyin jiki. Yayin Na'im ya juya ya koma cikin gida, Baba mai gadi ya maida gate ɗin ya rufe. Yana isa ya iske Raliya ta yi tagumi cikin damuwa. Isa wurinta yayi ya janye hannun da ta yi tagumi da shi ya ce, ki daina tagumi, dukkan tsanani yana tare da kuma sauƙi. Kin ji Raliya? Ta ɗago idanunta jajir ta ce, na daina Daddyn Shahid, Allah Ubangiji ya ji ƙan musulmai. Amin haske na. Zaune suke sun yi shiru, dukansu suna cikin damuwa da kuma tsananin ɓacin rai fiye da misali. Zuciyarsu sai sake-sake take musu, rayuwarsu cunkushe da tsantsar ɓacin rai da kuma jimamin rasuwar Suhail. Yaya Bashir yana sukul ya ji labarin ɗansa Suhail ya rasu. Ai kuwa hankalinsa ya yi ƙololuwar tashi, zuciyarsa sai zugi da raɗaɗin ciwon take yi masa. Fitowa ya yi daga cikin ofis ɗin ya yi fuuu yana sauri kamar zararre. Sauran malaman sai magana suke yi masa suna tambayarsa ina zai je, amma ina baya cikin hayyacinsa, bai jin abin da suke faɗa ba saboda yadda yake tafiya kamar zai tashi sama akan sauri. Yana isa bakin gate ɗin makarantar ya hau mashin ɗinsa ya nufi hanyar gidansa. Zaune ya isko Hasina ta sa riga da wando matsatstsu wadda suka bayyana tsurar jikinta. Tsantsar cin ayaba take yi tana taunawa guda-guda cikin yauƙi. Kallo ɗaya zaka yi mata ka gane Ba ta da wata matsala a rayuwarta. Farin ciki da kuma murna ne kwance a fuskarta. Bashir ya isa wurinta ya zauna yana hucin baƙin ciki da jimamin mutuwar ɗansa. Gumi sai tsatstsafowa yake yi a jikinsa. Ya cire hularsa yana fifita da shi, yana fifita a jiki da ita. Hasina tana kallon sa ta gefen wutsiyar idanunta, can dai sai ta saukar da numfashi tace, "Lafiya ya aka yi ka dawo gida bayan lokacin da zaka tashi bai yi ba?"